A gurguje, saboda mun daɗe muna jira, muna da manyan baƙi kuma mu da muke tutiya da su, abin alfaharinmu da suka kawo mu gurin nan yau. A dalilin su mun ga iyakar kwarjini yadda mutane cikin lokaci ƙanƙani aka gayyace su su zo wajen nan saboda martabar da Allah ya musu, kowa ya fito. Kun san an ce malamai su ne magadan annabawa. To duk inda ka ji annabi ko dole jikinka zai yi sanyi. To kuma malamai ne magadansu, shine duk muka tattaro muka zo nan wurin. To a gurguje, kamar yadda na faɗa, mun riga mun ci lokaci, mutane sun fito da garuruwa da yawa kuma za su koma garuruwansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, a madadin mai martaba sarkinmu na Hausawan Turai, Alhaji Dr. Siraji Jankaɗa Labbo, muna muku barka da zuwa. A cikin mu dai na san cewa da yake sun fito daga ƙasar Germany, inda suka tafi suka je suka yi tarurruka da jawabai da huɗubobi iri-iri. To a dalilin da ya sa suka fito daga Najeriya kenan, shine kuma suka zo masarauta saboda su yi mana addu'a, su yi ma masarautar mu addu'a, mu ma mu samu tabarakin abin da waɗansu suka samu. To shine suka biyo ta nan. Oh, muna godiya a wannan tafiya da mu suka zo. Akwai Professor Mansur Isa Yelwa da kuma sanannen malamin mu, kwamandan 'yan Hizba na Kano, Sheikh Aminu Daurawa, wanda na san mutane da yawa kowa sun san shi, babu baya buƙatar abin nan gabatarwa sosai. Amma dai kamar yadda na gabatar da sarkinmu, su ma na gabatar da su. Sannan a cikin har ila yau akwai hakimai na sarkin Hausawan Turai. Akwai hakiminmu a Wamban Hausawan Turai, a Alhaji Usman, yana cikin gurin nan. Akwai Ciroma, akwai, don muna da yawa ne da sai in ce kowa ya faɗi sunan shi min sakan goma goma, amma kamar tun da lokaci ya riga ya ƙure, wanda na tuna zan faɗa, wanda ban tuna ba da Allah amin afuwa, ko daga baya in aka raɗa mun zan iya faɗa, don na shirya in gabatar da kowa gaskiya, saboda an yi ƙoƙari. Ga Dr. Musa can, babban ne ake ce mishi, kundin tarihin mu kenan, Dr. Musa. Ga kuma Her Excellency Dr. Hajja Sani, ita ma sananna ce, ta yi minista, ita ce yanzu kuma Nigerian Ambassador to UNESCO, permanent delegate na Nigeria, wato ita ce take wakiltar Nigeria a UNESCO. Kowa dai ya san UNESCO babban ma'aikata ce, to ita ce wakiliyar Nigeria a wajen. Sannan kuma ga mamanmu, ita ma mamanmu ta yi minista, Hajiya Zainab Maina, in za ku tuna da sunan nan, ta yi minista ta Women Affairs. Sannan kafin minista ta Women Affairs, ita ta riƙe ofishin ƙungiyar matan Najeriya wanda ake cewa National Council for Women Societies. To ita ma tana nan wurin. Sannan muna da baki kuma da suka zo daga embassy, su ma akwai abin head of immigration. Yawwa. Yau dai ban san sunan shi ba, amma na san head of immigration. Na haɗu da iyalin shi yau, yau muka haɗu, amma cikin ikon Allah mun saba da juna, har zan ɗauki ɗan shi ɗaya an ce in tafi da shi inda na fito. Alhamdulillah, ina godiya. Sannan kuma akwai giwar sarki, Hajiya Maryam. Ita giwar sarki ce. Amma giwar sarki mai kamala, ba ta da rawar kai, ba za ka ce giwar sarkin ba ce ba. Alhamdulillahi. To ba na son gaskiya in cika ku da zance kamar yadda na faɗa, amma dan Allah duk wanda ban ambaci sunan shi ba, in akwai wanda zai zo ya raɗa mun ban damu ba, zan ƙara faɗa. Yawa, ina ita, ok, wannan uwar gidan head of immigration ɗin kenan. Sannan kuma akwai, ai, ina take? Ya haƙuri. To akwai kuma ita abin nan wanda ita ma tana admin ɗin su ce, ita ma ta zo, Hajiya Safiya. To ita ma duk suna ciki. Sannan ga dai waɗanda duk suka saba taimaka mana koyaushe muke yi, akwai hakiman ma a ciki. Gaskiya dai a dai gaya min duk wanda yake nan, daga baya duk zan ƙara sanar da shi. Amma kamar yadda na ce, babu ɓata lokaci, Malaman mu sun yi tafiyayya, ga gajiya, ga basu ci abinci ba, duk za a yi wannan. So za mu yanke abubuwa da yawa kafin a dawo kansu.